Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, wannan special episode ne na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained, inda zan yi magana game da wato wani barazana ne da shugaban ƙasar America mai suna Donald Trump ya ce wai zai kai wa Nigeria hari inda ba ta doki wani mataki ta kiyaye rayukan, wato rayukan mutanen addinin Christian ba. Wace wai ya samu report a ƙasar Najeriya ta bari ana kakkashe mutanen Christians, wai in wannan abin ba ta daina ba, zai kai hari, zai take military action. Yanzu yanzu na Qibla FM za mu yi magana kaɗan game da wannan maganan shi, insha Allah. Duk inda kake sauraron mu kuma, ka kira abokan arziki ka gaya musu mun komo kan wannan shirin mu Explained on Qibla FM. Alhamdulillah rabbil alamin. To, kamar da duniya aka waye gari, kowa ji abin da shugaban ƙasar America mai suna Donald Trump ya rubuta jiya kenan, jiya Asabar da dare a yi rubuta wannan maganar nan kan wato social media, inda ya ce wai ya gaya ma Department of War, wato cikin gwamnatin shi wanda suke wato kulawa da shanin yaki, ya gaya musu su doki mataki domin ƙasar America za ta kai wa Nigeria hari, ta je ta hana wannan kashe-kashen da ake yi ma mutanen Christian. To, mu je baya kaɗan kafin in suma bayanat, domin nan Qibla FM muna faffasa magana ne. Wannan current wato tension tsakanin Nigeria, mu ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, da kuma gwamnatin America. October 30th na wannan, wato 2 days kenan, ko mu ce 3 days ago, 30th, wannan ranan nan America ta ce ta sa Nigeria, October 30th 2025, America ta yi announcement ta ce ta saka na ƙasar Nigeria cikin ƙasashen da yake ta ba su suna, su ne mai countries of particular concern. Wannan in aka tag wani kasa da wannan, abin da yake nufi, domin mu fahimci abin nan da sauri-sauri, abin da yake nufi, in aka saka kasanka cikin wannan group, bi na wani doka ne shi countries of special, particular concerning na wani doka ne da America ta kafa 1998 aka kafa wannan dokan na. Dokan ta ba kowa dama duniya, ƙasashen duniya, ko wani group ne, ko wani body ne, wani ƙungiya ne, in suna da information kaman ana taka dokoki, ana hana wasu addini ko mutane wasu addinin wato bautansu, su kawo karansu. In sun kawo karansu, za a yi bincike a doki mataki. Shine wannan dokan nan da Donald Trump shekarun jiya ya saka Nigeria ciki, ya ce ta cancanci ta shiga ciki. To, wannan a Nigeria kuma, ƙasar Nigeria ta ce wai ba ta cancanci ta shiga ciki ba domin nata dalilai. To, kafin mu zo mu yi bayani dai, mu ta zuwa cikin timeline da. To, da aka yi wannan abin da shekaran jiyan, ana nan kuma jiya she Donald Trump ya zo magana, domin na farkon na muka tuna bai zancen zai bari a kai hari ba, amma maganan shi na jiya shi ce ya yi gaya ma Department of War to prepare for me possible military action in Nigeria, according to wato President Trump cikin wannan posting na. To, wannan ne ya rikitar da mutanen duniya. Mutanen duniya suka yi mamaki, suna gan kamar kai, ƙasar Nigeria, Africa, wani matsala take da shi da ƙasar America, superpower, da za ta ce za ta kai mata hari? Wani matsala ne? To, yanzu mun dai samu wannan brief maganan da yake ya faru, maganan ya wasu ko'ina, Qibla FM ana ta kwankwasa muna menene development nan. To, nan kuma Explained, Fuad Umar, zan faffasa abin nan. Na farko, waɗanda suka firgita suke gan kaman kai, da zo a kawo ma Nigeria hari, America za ta kawo hari, wannan mutane su samu haƙuri, su kwanta da hankalinsu. Abin da ke ciki, abin da ya sa shi Donald Trump ya soma wannan magana, na farko maganan da ya shakaran jiyan nan ya yi shi ne domin a cikin dokokin America, duk abin da Donald Trump zai yi ma wani kasa, Ya kamata ya samu dalili, ya samu abin da zai faɗi ma ƙasar America dalilin abin da ya sa yake yi. To nan cikin dalilan ya kamata ya kawo wani abu. Wannan abin nan shi ya bi kan wannan saka Nigeria cikin wannan ƙasashen da yake an ce tana fitinan right na mutanen addini na Christians. Shi saka Nigeria ciki. To in ya saka Nigeria ciki, yana ba shi dama yanzu a matsayin shi shugaban kasa ya fara wasa ko ya fara doka wasu mataki daban-daban da ya ga dama. Yana ba shi wannan daman nan. Shi yasa ne ya kamata ya saka ta ciki. In bai saka ta ciki ba, zai ta magana ne kawai. Amma ya saka Najeriya ciki, to yana ya doki wasu mataki daban-daban masu zafi kan Najeriya. Amma matakin nan, shin kawo ma Najeriya hari yana ciki? Not likely, not likely. Abin da ya sa kuma na ce not likely, mun zo mu yi maganan shi. Na farko, Najeriya tana karɓan taimako wurin America sosai, tana karɓan taimako. To yana cikin abin da ya sa ake fada kullum, kasa ka yi ƙoƙari ka depend kanka. Sannan kuma in za ka karɓi taimako kuma ne, ka samu abokanai da yawa da za su ta baka taimakon nan, domin kare zamana ka sa kwai ka duka cikin kwando ɗaya. In haka ya faru, haka ka maka irin wannan situation, kana ka samu matsala. To Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya reject wannan maganar da ya ce ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Amma ƙasar Najeriya tana kiyaye mutane kowane addini, tana yi kullum. Amma a ce wai ta bari ana kashe mutanen Christian ko ba ta protecting su, wai wannan maganan nan ba gaskiya ba ne. To maganan nan da ya ce ba gaskiya ba ne, akwai aikin da dole shi ya yi. In ba haka ba, za ka mishi a matsala ƙwarai. Amma matsalar nan kuma kala-kala ne. Shi sa shi Donald Trump ya soma da magana ne, shi ya kuma biyo ya saka Najeriya cikin wannan ƙasashen. Sai ya biyo daga baya kuma ya ce kaman yana son a kai hari, a shirya wannan hari nan, in an kai wurin a kai. To wannan karara alama ne yana sa ma Najeriya pressure, yana so Najeriya ta doki wani mataki. Ya so a ta san kaman in ba ta doki wannan matakin ba, ya zo ya kawo harin nan. Amma kowa ya san kamar it's almost ba impossible ba ne, amma unlikely ba zai kawo wannan hari ba. Bola Ahmed Tinubu, abu ɗaya da ke zai bari ya kwanta lafiya da wannan bai firgitar da shi shine me? Shine maganan nan da Donald Trump ya faɗan, mutane cikin ƙasar Najeriya, vast majority, ba su tare da Donald, ba su tare da shi, ba su yadda da wannan maganan da ya faɗan ba, ba su yadda ba. Wannan yana da muhimmanci mu gane, domin inda mutanen Najeriya sun yadda ne, to wannan magana kawai da Donald ya yi yana ya kawo wani fadan kasa tsakanin bangarori, ko ya buɗe wani hanya a yi wani rigima. To amma shi Allah ya sa mutanen Najeriya, vast majority, ba su goyon bayan wannan maganan da ya yi nan. Na farko kenan. Shi yasa internally ba samu a kawo ma wato Bola Ahmed Tinubu wani ciwon kai kai saye domin an yi wannan maganan nan, ba samu. Domin inda kaman cikin kasan majority suna da irin wannan fahimta, to za a yi amfani da su a taimaka musu wurin juya mulki da sauransu. Amma wannan nan baka samu, domin wannan maganan nan ba karɓe shi Nigeria ba, ba karɓe shi West Africa ba, ba karɓe shi Africa ba, duniya kuma ana shakkan magana. To amma ya kawo wani lokacin da zai hada Tinubu kuma da mutane Najeriya kuma fada, ko ba fada na sun fito da makamai ba, fada dai domin ya bari kayayyakin abinci ya hau, prices kenan, ya kara wani wato tariffs kan Nigeria, inda immediately an samu effect. Effectin kuma ya sa ya masa ma gwamnatin Nigeria ta cut budget, kudaden da take spend kan mutane, ta janyo wasu kudaden nan domin ta yi wani aiki daban da shi, inda wancan lokacin kudade na fitowa wurin America da sauransu. Nan ya masa ma Nigeria ta doki wannan mataki. Don ta doki wannan mataki kuma, in aka sa mata wannan pressure nan, dole ne mutane kuma sun fara blame government, kamar kudin abinci ya yi tsada, gashi nan kudin mai ya hau da sauransu. Wannan kuma ya create pressure kan gwamnatin Nigeria. Wannan Donald Trump ya yi zauna daga Washington DC ya yi wannan aikin nan duka, kuma Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya san wannan, ya fahimci wannan, ya sani kuma ya fahimci, domin kasashen da yake sun fi Nigeria arziki da karfi, America ta girgiza su da irin wannan strategy nan. Nigeria kuma za a yi mata haka nan. Na farko kenan. Shi Bola Ahmed Tinubu kuma ya kuma fahimci kamar Nigeria tana da military power da za ta kawo wannan harin nan, amma dai ya yi minimal abin da za ta achieve. Abin da yasa na ce ya yi minimal, in mun tuna a cikin early 90s, wuraren 1993, America ta shiga Africa. Wannan ne lokacin da yake ta sauka cikin kasar Africa domin ta yi wani operation daga Somalia. To wannan kuma America ba ta yi nasara ba, ta fito wurin nan kuma ake tambayan me yasa ba ta yi nasara ba. To shi kuma abin da yake cikin ne, farko America ta shiga Somalia, ta ce za ta je ta taimaka wurin raba ma mutane abinci, amma da ta shiga wannan kasan shi ta kuma change strategy, ta ce to yanzu za ta soma yakan wannan militias nan, ya so ta karbi makamansu domin suna kashe wasu mutane, ta protecting su. To da America ta sake wannan strategy daga Somalia, shi America ta fuskance kaman ashe mutanen Somalia nan su ba su da irin wannan fahimta, ba su yarda da wannan ba. Domin wurin mutanen Somaliya nan, wa'annan groups da suke rike da makaman nan suna kallon su kaman suna wato kiyaye su kuma kabilunsu ne. To yanzu she kabilun kowa ce ba zai yarda ba. Nan ga America cikin kasa na Somalia tana son ta yi take military action, amma ta ki samun haɗin kai wurin locals nan. Yana cikin the core reason abin da yasa America ba ta samu ta dace ba. To wani abu hakan ga muka zo da shi Nigeria, she yanzu America ta shigo Nigeria, irin wannan abin za ta fuskanta, domin in ka ce a kiyaye rayukan mutane addinan nan duka, to mutanen Nigeria sun ce sun yarda. Amma in ka ce ka aiko sojoji wai ya zo cikin Nigeria ya zo ya kiyaye rayukan mutane Christians, to yanzu musulman da ke wurin kuma sun ce a wannan lissafi da niyya ne, su kuma ana kiyaye wasu, su kuma a bar su a zalunce su. Nan kagan baka samun goyon baya, za ka shiga cikin wani sakiya ne da yake ya kawo maka irin wannan situation na Somalian da. Shi yasa America irin wannan strategy, ko da ta ce za ta yi wani military strike wurin nan ne, za ta saya ne kan ruwa ne, kan teku, ta jejjefa wasu ababa kamar yadda aka yi daga Libya. In ta yi wannan ababen nan, she ta yi kokari waɗanda yake suna da sabani da gwamnati su karbi mulki a nun gwamnati. Amma wannan conditions nan ba a shi nan daga Nigeria bai work haka nan, bai aiki. Donald Trump shi kuma ya fahimci wannan, ya fahimci wannan. Shi yasa main wato point da nake so make nan shine harin nan bai da likely kamar an zo da wannan harin nan, domin bangarori guda biyun duka sun san kaman wato shi Donald yana da karfi da zai kawo wannan, amma dai nasara kan shi ba zai yi ba. Sannan kuma Tinubu ya fahimci haka, amma Tinubu kuma ya san kaman ko da Donald Trump bai zo da hari na sojoji America daga Nigeria ba, akwai hanyoyi da daman da zai fitine Nigeria. To mu ci gaba. Cable FM kuke saurara mu, suna na Fuad Umar. To yanzu da ya saka a Nigeria cikin wannan wato kasashe wanda ya ce suna da particular wato concerns, bi ma'ana kasashen da yake suna zaluntan mutane domin addininsu, nan ya ce suna zaluntan mutane Christians. To na farko, damage farkon da yake ba Nigeria, ko abu na farko da shi Donald ya so yake fata ya yi shine me? Ya jawo ma Nigeria bakin jini wurin mutanen duniya. Shine abu na farko, domin mutanen duniya kila ba su san da wannan ba, amma yin abin da ya yi nan yana cikin abin da yake so a fahimce kamar Nigeria wannan abin nan take yi. To in aka fahimci haka nan, ya fara dabara ya jawo hankulan wasu mutane su kuma su doki wannan matakin nan. Shine abin da ake yi duk lokacin da aka Kafa wannan, wato aka zo aka saka ka cikin wannan ƙasashen da aka lissafa, wato da wannan tagging nan. Shine in aka sa ka yanzu gan ka duba duniya, newspapers in ƙasashe Zimbabwe, ina ne, China, Russia, Germany, France, Canada, Brazil, duka Jamaica, ina ne, ana wannan maganan ga. Kun ga nan ya shiga da maganan nan ko'ina. Kuma Najeriya kuma kasa ne da yake wannan abin bai mata alkhairi, domin kasa ne da yake tana bukatan businessin kowa, ba ta son ta shiga cikin ita da wani za su yi fadan addini da sauransu. To amma yanda ake yawo da wannan maganan zai jawo ma wasu kuma su ki ƙasar Najeriya da irin wannan fahimta, domin sun ce sun ji Donald Trump ya fada, su kuma kagan abin ya fara aiki kenan. Domin ba shakka ko wasu na suna jin wannan a ce America ta saka ƙasar Najeriya cikin wannan tag group nan, shikenan bakin jinin ya shiga. Ta wannan kuma yana kawo makasa kuma baya, waɗanda ke suke niyya su je visit wurin na su spend kuɗi kudadensu, to an tsorata su, yanzu ba za su je ba, an ce musu suka tafi wurin ga abin da ake yi. Nan economic damages na ya fara aiki kenan. Tun shi Donald bai doki wannan matakai nan ba, ya fara wannan aikin nan. Wannan maganan kuma da ya fada, akwai wasu kuma na nan da yake su sun karɓi ma ticket, sun yi komi, sun book hotels kamar za su je Nigeria hutu. To su kuma suna ji wannan magana na sun cancel reservation nan, su ce ba za su tafi wannan hutun ba. Yana cost kasan Nigeria millions of US dollars, millions. Kuma wannan aikin nan yana aiki ne kamar wuta, a take yake so ma aiki, yana aiki, yana ci. Kuma Tinubu ya fahimci wannan. To Tinubu kuma ya kamata ya move da sauri-sauri, ya so ya je ya zauna da America da Donald Trump su samu wani yarjejeniya yadda za su fita cikin wannan mess ɗin ga. Amma Tinubu ba zai ya zauna a Nigeria ya ce ba ruwan shi, abin da za a yi a yi, ya ja da Donald ba. Bai da wannan leverage, bai da wannan leverage. Na farko, America tana baka kuɗi. Na biyu kuma, gari ne da yake tana da makamai, kuma tana da abin da hanyoyin da za ta fitine zaman lafiyan kasanka da kai da kanka kujeranka. Tinubu ya fahimci wannan abin duka, ya fahimci. Shekaran jiya, last week kenan, akwai wani news da yake ya yawo duniya inda aka ce wai sauran kaɗan da an yi ma Tinubu juyin mulki, amma she Allah bai sa an dace ba. To wannan yana nuna alama kamar cikin Nigerian America ta fahimce kamar akwai wasu da yake fatan su su cire shi Tinubu. To wannan kuka duba last week ga maganan ya fito, she ana cikin wani kwana uku huɗu, she ga wannan kuma ya biyo. To wannan ya kara mashi Tinubu nan pressure, ya kara mishi pressure, ya fahimce kamar in ya ja abin nan za ya taimaka ma wannan mutanen nan, in suka sake attempt su yi juya mulki za su yi nasara. Shi yasa maza maza ya kamata Tinubu ya je gan Donald Trump. Ba wai zai je gan shi ce gaskiya ne maganan ka ba, a zai karyata ne, amma ya kawo hujjoji da dalilai da zai karyata. Amma kafin Tinubu ya tafi wurin Donald Trump, abin da ya kamata ya soma yi shine mai ya yi maza maza ya kama garukan da ke Europe, EU da Asia da sauransu, ya musu bayani, ya karyata wannan maganan nan. Ko da yake na ga alama ya soma yi, ƙasar Najeriya ta soma yi, domin in ka ce za ka yi shiru, wannan abin ya bata sunanka. Ya kamata Najeriya ta karyata maganan nan, ta nuna ba gaskiya ba ne. Sa'an nan kuma manyan-manyan addinai da suke cikin Najeriya ya kamata su zo together, su kuma su yi magana da murya ɗaya, su karyata wannan abin nan. To yana cikin abin da zai sa shi Donald ya ja baya. Kuma manyan-manyan nan da suka ki su yi magana su buge bayan wannan abin na cewa ana yin wannan abin domin addini, to in suka yi shuru daga Najeriya kuma, su kuma zai kawo musu bakin jini, don duk abin da America za ta yi da Najeriya an duba kamar ita ta taimaka, ita ta je ta kai wannan karyan nan, aka je aka yi da shi. Shi sai ya kamata Tinubu ya yi sauri duk lokacin da Donald ya yi wannan magana, shi kuma ya kawo hujjoji ya karyata, ya tafi Europe ya yi musu magana, ya yi ma Asia magana. Suna da very important, domin abin da ya sa na ce je Europe, ya je Asia, shine abin da shi Donald strategy da ya take yanzu ya fara aiki ne da kanshi. Ƙasar America kawai ya soma aiki.
Ya ce America ta saka wannan ƙasar Najeriya cikin wannan ƙasashen da yake suna wannan mummunan abu, in ji shi. To nan abin da zai yi na biyu shine mai kuɗin da yake ba America take ba Najeriya, zai yi hana wannan kuɗin nan kai tsaye a bar bayarwa. To in ya hana wannan kuɗin nan kai tsaye a bar bayarwa, Nigeria za ta samu wasu matsala, domin kuɗaɗen da wannan abin yake, wasu kudade yana ciyar da talakawa. To yanzu in ya zamana kamar yanzu aka ga kusan $1 billion, shi aka kari 1 billion. To yanzu ya kamata Tinubu ya samu 1 billion na wani wuri. To in ya cire wannan 1 billion nan da ba za a hana ba talakawan, shi na zai samu wannan. Inda ya cut budget kuma ya samu matsala cikin gwamnatin shi, domin zai cire kuɗi nan ne ya komo da shi nan. Shi kuma ya bar talakawan kuma yunwa, kuma za su fito ka anya zanga-zanga su ce kaman a gari ya yi wuya, da suna samun kaza sun bar samu. To wannan ababen da duka yana ciki. Sannan kuma intelligence, duk gwamnati yana buƙatar intelligence, ka san abin da ake niyyar yin cikin kasanka. America tana ba Tinubu, shi kuma shi ma shugaban kasa ne da ya san kaman irin wannan intelligence yana taimakan shi. In za a yi wani abu yana bacci da su ba ce balan tashi tashi, za a yi kaza, shi farfado ya sa abin da yake ciki. Wannan kuma za a bar bashi. In an bar bashi, in ana wani abu cikin ƙasar Najeriya da America ta sani shi bai sani ba, za a yi shuru a ƙyale shi, yana na za a daure shi. Wannan kuma ba zai ji daɗin haka ba. Shi yasa shi Donald Trump next move da zai yi shine ya hana wannan kuɗaɗen nan na abinci da ake ba talakawa da kuma kuɗin taimakan su wurin jinya da sauransu. Wannan aid na general aid assistance da ya hana bayar wannan kuɗin nan domin ya kara pressure kan shi Bola Ahmed Tinubu. Bayan ya kare wannan, shi Donald zai zauna gefe yana duban ko Tinubu ya tsaya wani sakiya. To amma yanzu haka wani sakiya Tinubu zai yi? Tinubu zai yadda ya fito Najeriya zai ce kaman wasu musulmai suna zalunta ko suna kashe mutanen Christians? Zai fada haka nan? An yi faɗi wani abu haka, Najeriya ta kama wuta. Shi yasa Tinubu ba zai fada wannan ba, ba zai yi ba. Shi yasa shi Donald kuma ya masa kaman she ya yadda kamar ana yin wani abu haka nan. To sun ya su yi wani yarjejeniya inda shi za su yadda kamar ana yi ma ɓangarorin guda biyun duka. To wannan nan Tinubu zai yadda ya ce ana yi ma bangarori guda biyun duka, amma ba da hannun gwamnati ba, ba da hannun gwamnati ba. To wannan magana cewa ba da hannun gwamnati ba, shi zai sa Tinubu da Najeriya ta samu ta kai kara kamar ba ta cancance a sa ta cikin wannan ƙasashen nan ba. Domin ƙasashen nan, in ka duba dokan, ya ce wai kasan da take taimaka a zalunce wasu mutane domin addininsu, kasan da take taimaka a zalunce wasu mutane domin addininsu, ko kuwa kasan da yake da gangan taki hanawa wannan zaluncin nan, shi ne abin da ake buƙata sannan a saka kasan ciki. Nan shi Tinubu ya yi argue ce kamar Najeriya ba ta goyon bayan wannan abin nan, ba ta kuma taimakawa, domin shi ake buƙata. To in ka duba yanzu na Najeriya ba ta cancance ba, domin wannan baba guda biyu da ba tabbatar ba, amma shaka saka ta ciki. To aiki ne kan shi Bola Ahmed Tinubu ya nuna wannan abin nan da gwamnatin shi, aiki ne kan shi. In ya nuna wannan abin nan, muhimmancin wannan abin shine muhimmancin shi ya zo bayan shi Donald ya doki mataki na gaba. Shine me mataki na gaba? In shi Bola Ahmed Tinubu ya ki yadda ya fito ya yadda da maganan nan, shi aka sa mishi sanction kuma na ba da hana ba da taimakon nan, shi ki yadda yana sai kan bakan shi. To abin da America za ta yi na gaba, shi Donald zai yi, ku buɗe kunnuwanku on Cable FM, abin da zai yi ne yanzu zai shiga cikin wato ya fara freeze accountin manyan mutane da ke cikin Nigeria, members of the government, account su inda suke sa kudadensu da kuma takardan tafiyansu yawo duniya, ya sanction su individually. Kamar Tinubu zai ce ya sanction shi, bai zuwa America, sanction na kan shi. Sannan wannan kuma government members shi, irin finance ministers da sauransu, zai sanction su. In ya sanction su kuma, ya hahaje ya dibiya hannu kuma kan arziki da suke da shi cikin America, da suke da shi cikin America.
To nan in ya dibe wannan sanction, zai kira abokanan America ya ce musu kaman wa'annan mutanen ga duka suna cikin sanction America, ku kuma abokannanmu ku sa su cikin sanction kasanku, in ba haka ba mu kuma mun dibe ku kuma blame. To daga wannan lokacin nan sai ka gan kamar European Union, su Canada da sauransu duka sun sa wannan mutane na cikin sanction. Domin me? In ba su saka ba ya samu sun samu matsala da Donald Trump. Nan kun ga ya lauye Najeriya da wannan ƙasashen kenan. Shi yasa yana da very important shi a Bola Ahmed Tinubu ya buge wannan magana ne, ya fito ya explain, ya kawo hujjoji, ya karyata. Domin aka kai wannan wurin nan, anyan da zai bi kenan. Da wannan anyan kuma ya bi, wato ministers da suke zuwa America jinya daga Nigeria su zuwa America duka da 'ya'yansu da suke zuwa nan karatu, dukansu za ka cancel zamansu a koma da su. Yan siyasa kuma ba su so wannan abin nan, ba su so. Duka yana cikin anyan da zai bi domin ya bar Tinubu ya yi zafi, Najeriya ta doki wani matakin da shi yake so. Wannan message ga duka wani abu ne mai ƙarfi fa. In aka yi ma wannan officials ne, yana damun su. Bi ma'ana, in za su wani tafiya ma su je ƙasar waje, su je su wani agreement ko wani meeting domin su kawo ma Najeriya alkhairi, za a hana su, ba za su je ba. Duka yana cikin wannan sanction nan da zai sa musu, kuma ya kira abokanan nan ya ce su kuma su shiga cikin su taimaka. Kuma wannan abokanan nan da yawa kuma ya ce su shiga ciki, za su shiga domin ya fi su ƙarfi. Za su shiga, za su shiga. To in shi Bola Ahmed Tinubu ya zo karyata wannan abin duka, shi ya zamana kamar Donald Trump ya yarda kamar ok, ba gwamnati ke yi ba. Zai ya ce kamar ok, mun komo da mun cire sanctions nan, amma kowane watanni 6 a ta kawo mishi report, a gwada mishi me ake yin domin a magance da wannan abin nan. Shi Bola Ahmed Tinubu zai ce kamar ok, adadin sojojin da suke wannan unguwan an kara, in suna nan 1,000 ne, ya ce an mai da ci 5,000. To wannan duka yana cikin abin da zai doke nuna kaman ko da gaskiya ma ne a gwamnati ta soma aiki, domin gashi nan 1,000 ne muka kai sojoji, yanzu mun kai 5,000. Yana cikin abin da zai doki ya karama shi Donald gwiwan shi, domin in ya kai inda shi Donald zai so ma amfani da wato sojoji domin ya kai harin nan, ya zo wurin majalisar dokoki. Ta majalisar dokokin kuma an debate wannan abin sosai. Wannan wuraren nan duka, irin wannan effort da Najeriya take yi yana sa wasu members of the Congress su ki yadda da wani maganan kai ma Najeriya a hari, yana sa su ki yadda. Ko da yake a nan Cable FM muna ga kamar ba za kai wurin nan ba, sam ba za ka yi ba, amma ina dai baku step by step inda za ya bi har a solve wannan situation ga. Amma bottom line shine Bola Ahmed Tinubu within the next few days za ku gan kaman zai je ya tura manya su je Washington, su je su zauna da Amerikawa, su yi ma gwamnatin America magana domin a fahimci wannan. Domin da sun doke shi kamar maybe ba za kai nan ba, amma Donald Trump kuma ya prove to mutane kamar ya yi serious, ba wasai ke yi ba, domin wannan matakai da ya doki ga mataki ne da yake suna su kawo ma gari zaman lafiya, domin economically zai kakkara maka systeminka, ya sa kuma talakawa kuma su fara samun difficulties. From there ka kuma government ka samu bakin jini. Zai zauna Washington cikin ofisin shi, zai zauna ya cripple governmentin Bola Ahmed Tinubu cikin ofisin shi zai yi wannan duka. Kuma yana da wannan wato resources da kuma leverage da zai ba shi dama yi wannan. Shi yasa in summary, wannan situation mu explaining shi, kuma na ce masu sauraro kun fahimci kasa Nigeria tana da very important cikin kasa na ƙasashen Africa da kuma duniya. Sa'an nan kuma abin da shi Donald zai so ya yi kuma ne shine ya yi amfani da wani abu kamar AU.
AU ta yadda da irin wani abu haka. To wannan ɓangare kuma Nigeria ta ci nasara, domin ƙasashe AU duka as of this moment ga sun reject wannan abin nan, ba su tare da wannan abin. To wannan kuma yana kara mata karfinta na zuwa ta kai wannan hari, balantana ta yi wani niyya za ta shiga in ta gama ta juya mulki ko ta sake gwamnati, domin EU ba ta tare da wannan maganan nan, ba ta tare da shi. Yana nan ne kamar muka duba ECOWAS ba ta tare da wannan maganan nan. Shi yasa wato regional da kuma continental bodies na Africa gaba dai ba wanda ke goyon bayan Donald kan wannan abin. A ta ƙasashen Europe ya ba su mamaki da wannan abin ga maganan da shi Donald ya fada. Amma su ƙasashen Europe nan, abin da ke ciki ne su da yawansu suna da wani wato tattaunawan da suke yi tsakanin su da Trump. Suna da wannan tattaunawan nan su da shi da Donald Trump suna na shanin tariffs nan, ba za su so su husata shi ba, balantana ya ki wani deal da zai kama su da kansu a ƙasashen su alkhairi ba. Isa ba za mu ji su suna sa bakin su ciki ko suna ce a ba su yadda ba su fada haka nan. Muka duba wani kasa kamar Canada, yau yau da muke magana, jiya da dare shugaban kasan Canada yana ba Trump haƙuri, ya zo kan media yana ba shi haƙuri domin ya kwanta mishi da hankali, wani deal tsakanin Canada da America, shi Donald ya ba su wannan deal da. Shi yasa manya-manyan ƙasashe da yake da suna sauri-sauri su ce sun support wannan situation da aka kawo ga kaga gaban da yawan su da su yi shiru, domin kowa na da interest shi. Shi yasa nan aiki na kan Nigeria, aiki na kan West Africa, aiki na kan Africa ta yi magana ta fahimtar da mutane kaman wannan maganan nan ba gaskiya ba ne. Kuma addinai kowane ɓangare cikin Najeriya sukan samu matsala. Muka duba kamar daga Jos, akwai musulmai da daman da yake ba domin komi ba, domin musuluncinsu ana hana su zaman lafiya. Muka duba wasu wurare kuma akwai mutane Christians da su kuma suke samun wasu matsaloli. Shi yasa wannan magana da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi yana kan gaskiya, inda ya ce a'a, matsalan sha'anin tsaro kowane ɓangare yana neman a kare shi, ba zai yadda da magana a mai da shi a kare wani mutanen addini ɗaya ba. Ya ce inda wannan ne wai a'a, bai yadda kuma ba zai janye ba. So Donald Trump kuma ya ce shi kuma yana saye kan bakan shi, wai she an janye, wai yana saye kan bakan shi, she an janye kuma an yadda, wai shan janye shan yadda. Shi yasa duniya ana kallo, ana saulara, ana bibiya mai Bola Ahmed Tinubu me zai yi. Shi zai zo ya daga hannu ya ce na yarda da magananka. Yana faɗi wannan maganan na ya samu matsala kuma daga Najeriya. Yana faɗi ya samu matsala, yana cewa kuma ai gaskiya ne, amma ya yi aiki kai ya je hana. Yanzu musulmai za su ce to shikenan, ka je ka gaya musu kamar su musulman ke wannan abin, su ba su cancanci a kare rayukansu ba. To Bola Tinubu yana saka mai wuya yanzu nan, ball nan kuma yana kotun shi. Ya kamata ya san abin da zai yi ya resolve wannan abin nan tsakanin America da Nigeria, domin America tana da influence, tana da leverage kan Nigeria da yake in ba contain wannan abin gaba ya kawo ma Nigeria damages. Amma most of the damages nan zai zama economic damage da kuma su sanctions da kuma bans, inda yake za a ce kar kowa ya yi business da su. In ka transact da su, America ta cancel contracting ka. Suna na Fuadu Umar. Muna fata mu yi enough mu explain wannan situation gaba da jima ba mun kawo muku more, mun zo mu breaking ku domin akwai development. From Qibla FM na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.